A jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci a kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News, tallan da muka yi ta muku, Dausayin Matasa, Dausayin Matasa, mun fitar da wannan shine karo na biyar, wanda a daidai wannan lokaci ga mu da mun zaɓo ɗaya daga cikin matashiya, wanda a daidai wannan lokaci a kafar Sabiya 15 Online News take bi take ɗaukowa waɗansu mutane. A duba da lokaci, mun ƙara minti 3 ko 4, muna ba da haƙuri saboda faɗa namu cikawa na Ubangiji. A ‘yan uwa, ga mu da babbar baƙonmu na wannan ta wannan mako, a wanda Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Da farko muna miki barka da shigowa kafan Sabiya 15 Online News a karon farko.
To, ina godiya sosai.
Da masu sauraro za su san sunanki kuma su san wace ce Amina, kamar yadda muka musu talle, muna ta talle waye Amina, waye Amina. So masu sauraro za su san wace ce Amina daidai wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Amina Sani Hukuma. An haife ni a garin Azare. Na fara primary school ɗina a Inuwa Ɗahiru Memorial School. Na kammala a Ummul Qura Science Academy. Na yi junior secondary school ɗina a Inuwa Ɗahiru Memorial Secondary School. Na ƙarasa a Bilal Academy, na yi fefa a Abdullahi Memorial. Na yi junior secondary school.
Subhanallah. Aha, go ahead.
To yanzu dai ina jami'a Sa'adu Zungur University.
Na'am.
Bauchi State.
To masha Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka ji muna ta muku maganar Mimi, Amina, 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 a ce a Dausayin Matasa, kowa da comment section abin da za su faɗa. So kun ji dai waƙa daga bakin mai ita ya fi daɗi. Amma a cikin wannan kan mu shiga cikin jeri, ma'ana tambayoyin da yake gabanmu, a bari idan na yi picking wasu abubuwa. Amina, na farko kin ce kin yi fara firamare a Inuwa Ɗahiru, kika koma Ummul Qura, kika ƙarasa, kika ƙara dawowa Inuwa Ɗahiru, daga nan kika ƙara komawa Ummul Qura. Amina, me yasa kika yi makarantun nan har kusan guda nawa? Yauwa, ga Abdullahi Memorial, makarantu kusan guda nawa, me yasa kika yi haka?
To a gaskiya abin da ya sa na yi haka, a lokacin kawai idan na ji makaranta ta fita a kaina, nakan iya faɗa wa babana cewa ya canja mun makaranta. To a lokacin gaskiya ko me nake da buƙata yakan mun. To shine dai kawai.
Kawai sai. To ƴan uwa masu sauraron mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, yau kun ji ƴar baiwa, ba ƴar baiwa ta mining ba, ƴar baiwa wadda ta yi makarantu guda kala kala, firamare biyu, secondary biyu, sannan har da rabi. So Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Amina, ga ki a kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News, me za ki ce a game da wannan gayyata da muka miki a daidai wannan lokaci?
A gaskiya na ji daɗi sosai da ya zamana an zaɓo ni a kafar Sabiya Online News. To ba abin da zan ce sai dai ina godiya sosai.
Amina, shin da kika ɗan yi posting flyer ɗin nan na za a interview da ke, za a interview da ke, kin ɗan fuskanci wani challenges, duba da environment ɗin da muke, in aka ce za a wannan, za a ce Amina ke kuma interview, ke kuma kaza kaza, kin fuskanci haka ko kuma kawai dai normal ne?
Eh, gaskiya na fuskanta, barin ma yau fitan nan da na yi yau, wajen mutum wajen shida da muka haɗu da su suna tambaya na, a ba ke ne na gani Sabiya cewa ya ɗaura ki za a yi hira da ke ba? Kaza da kaza. Yaushe ne ne? In ce musu ƙarfe 8:30.
Na'am, na'am.
To haka dai gaskiya mutane sun tattambaye ni sosai.
Na'am, to duba da masha Allah, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Duba da mun yi wa laƙani da sunan da topic ɗin da muka yi ko kuma zauren namu da Hausa ko shine Dausayin Matasa. Ke kuma zai dausayin matashiya. Amina, wace ce matashiya duba da kina daga cikinsu?
To matashiya dai abin da ake nufi da matashiya, bature yake nufi shine kamar mutum da yake da ƙananun shekaru. Kamar irin shekara 20, 18, 20 da mutum dai in Bai je 30 ba haka, ana kiran shi da matashi.
A Bature.
A Bature kenan. Amma mu yanzu a namu Hausawa, wanda ya yi aure ya fita daga sahun matashi ko da bai kai wannan shekarun ba. To a iya tunanina shine ake nufi da matashi.
Na'am, masha Allah, masha Allah. Amina, a daidai wannan lokaci matasa mata, ko mu ce 'yan mata a daidai wannan lokaci, shin 'yan mata wane irin ƙalubale suke fuskanta a daidai wannan ƙarnin da muke ciki, Amina?
Ƙalubalen da 'yan mata suke fuskanta a wannan lokacin, yaudara.
To, Kamar ke ce ta biyu wadda kika zo a kafan sadarwa na Sabiya ta kuke cewa yaudara, yaudara, yaudara.
Gaskiya.
Amina, me yasa kika ce haka?
To abin da yasa na ce haka, namiji zai zo maka da cewa yana son ka, amma fa ba auren ka yake son yi ba. Wanda zaka ba shi time ɗinka, daga ƙarshe kuma sai ya zo ya breaking heart ɗinka. To gaskiya muna samun ƙalubale sosai akan haka.
Amma samari da yawa, ko kuma akwai wacce muka tattauna da ita, Siyama, last week. Siyama ta ce abin da ke jawowa yaudaran. Tunaninki me yasa ake yaudaran ku?
Gaskiya kawai mutum mayaudari, namiji mayaudari, mayaudari ne, mayaudari ne. Zai zo maka daman da yaudaran ne. Ko da ba auren ka zai ba, zai nuna maka cewa zai aure ka.
Na'am.
Shine kawai.
Ok, kamar yadda kuma to 'yan mata da samari kuna ji, Amina dai ta ce namiji mayaudari mayaudari ne. To Amina, an taɓa yaudaran ki?
Gaskiya ba taɓa yaudara ta ba.
To in an yaudare ki, ya zaki, me zaki?
Idan aka yaudare ni, zan ɗau mataki sosai.
Kaman wanne? Don saboda mai sauraro watakila ji, watakila ogan ma zai iya kallon interview. So da sai ya zama on target, ya zama ya
Gaskiya matakin da zan ɗauka guda biyu ne.
Na'am.
Idan namiji ya yaudare ni, ko na yi soyayya da baban shi, ko kuma na yi soyayya da yayan shi. Shine matakin da zan ɗauka kawai.
Shin kina ganin hakan kin huce kenan?
Gaskiya in nayi hakan, na san zai fi ni jin raɗaɗin yaudaran da ya
So, amma dai insha Allah kafar sadarwa na Sabiya Fitin Online News tana da yaƙinin cewa insha Allah ba za ki zama daga cikin wayannan ba. Amma akwai zarge-zargen da ake cewa mata ana yaudaran su ne saboda some 90% na mata, they are only looking for money, abin hannun mazan. So wannan sai su using that opportunity su a yadda mazan suka faɗa kenan. Suka ce kuma ku ne kuke yaudaran su a yadda suka faɗa. Amina, har ma suka ce yanzu idan aka duba wayoyinki gaba ɗaya, wayan Amina, a ce Amina iya ɗaya guda ɗaya mutum ɗaya ne wanda take soyayya take mu'amala da shi. Shin Amina, in kuma aka ce akwai cousin, akwai su waye ɗinsu, akwai bestie, akwai waye waye da irinsu, shi ba alama na soyayya ba?
Gaskiya ni bani da bestie. Bani da bestie, kuma saurayi na ɗaya ne, kuma kowa ya san shi.
To wani fata zaki mar, kuma menene burinki a kansa?
Burina a kan shi, Allah ya bashi ikon aure na.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Shine kawai.
To Allah ya ba mu, Allah ya tabbatar ya ba da nasara a wannan abu. Amina, menene mafita game da yaudara da ake da kika ce shine ƙalubalen ku? Duba da ni kuma na ga a daidai wannan lokaci a ƙasa ana fuskantar barazanar tattalin arziki, babu abin da ake ci, babu sha, wasu matan suna so su sayi iPhone, wasu matan suna so su yi sutura, su sa kaya masu tsada, ko amma kuma duk ke baki lissafo irin wayannan challenges ɗin ba, sai kika ce only kawai ko abin da yake damun ku 'yan mata yaudara.
To gaskiya ni dai abin da yake damuna na faɗi. Ban san abin da yake damun wasu ba. Batun sutura, wane ne wane ne, duk yana wajen iyayenka. A iya tunanina cewa iyayenka su za su maka wasu ɗawainiyar. Idan saurayi ya maka abu, ba wai babu kyau ba ne ko wani abu, wannan ihsani ne tsakaninka da mutum, kana tare da shi, dan ya maka abu ka karɓa. Shi ya maka, ba kai ka tambaye shi ba, ko ka tambaye shi ma ka karɓa in ya baka.
Ganima ne?
Ganima ce.
Na'am. Okay. Amina, me mafita ga 'yan mata a daidai wannan lokaci? Duba da kina cikin su.
Mafita ga 'yan mata, gaskiya idan mace ta duba cewa saurayi ba da gaske yake son ta ba, Mutum ya zo sau ɗaya, sau biyu, ya kamata a ce ya isa gidansu a san da shi in dai da gaske yake. Idan har ta mishi maganar aure cewa ya turo, ta ga yana mata wani yaya yaya, ko ya ce mata sai ya ƙarasa gini, ko yana makaranta, wane ne wane ne, gaskiya ta yi mugun fita daga harkar shi saboda ba son ta yake yi ba. Inda son ta yake yi, zai yi ƙoƙari ko yaya ne ne ya samu ya tura, ko da ai shi turawa gidan su yarinya ba yana nufin aure ba ne ba. To gaskiya dai abu mai sauƙi shine ta rabu da shi, ta samu wani wanda zai aure ta.
Na'am, shine mafitan kenan. Mafita, so 'yan mata, kamar yadda kuka ji Amina ta ce idan kika ga saurayi kin ce turo ya turo, bai turo ba, ya nuna cewa kawai a rabu da shi.
Sosai.
So Allah ya ba ku mafita.
Amin.
Ana cewa amma ana miki laƙabi da Amina Hukuma, Amina, Amina, Amina. Ko ma in ga a handle ɗinki a social media, ana cewa Amina Hukuma. Ina kika samu wannan sunan tukunna?
To gaskiya Hukuma dai sunan inkiyan mahaifina ne. Mun tashi mun ji ana faɗin masa. To a nan na samu Amina Hukuma, ni ma kuma yanzu da na tashi ake kirana da haka, wanda wasu ma direct Hukuma suke ce mun, ba su haɗawa da Amina. To gaskiya inkiyar mahaifina ne.
To masha Allah. To masu sauraron mu, kun ji wace ce Amina. Bari mu matsa zuwa gaba. Amina, kamar yadda kika yi magana, yanzu ke 'yar jami'a ce. Sannan Amina, menene ke baki wahala a daidai yanzu a jami'an nan? Wataƙila wani za ki ga abin da zai ci ko kuma wani abu dai makamancin haka. Ke me yake baki wahala kawai a wannan lokacin karatun nan naki da kike yi?
Gaskiya abin da yake bani wahala a makaranta ta yanzu shine zuwa da dawowa.
Da kike yi?
Eh, dai nake yi.
Me yasa?
Dai gaskiya mama na ma ta so in koma makaranta, amma sai muka yi magana da irin dai saurayina, ya nuna cewa shi baya son zamana a makaranta. Kawai na haƙuri na dinga zuwa da dawowa.
Bari na ɗan dawo baya, Amina, kin ba wa 'yan mata shawaran cewa duk wanda bai turo ba a rabu da shi. Right? So Amina, shin mai kallon namu shi ogan ya turo ne?
Yana dab da turowa. Yana dab da turowa.
To masha Allah, masha Allah. So Allah ya baki mafita a wannan wahalan da kike shan na zuwa da dawowa.
Amin.
Shin ko Amina ta ɗan taɓa soyayya before ta haɗu da wannan wanda yake yanzu take da burin ta aure shi?
Eh, na taɓa soyayya.
Okay. Akwai daɗi karan ko kuma babu daɗi dai sai a hankali?
Gaskiya na ɗan dai sha wahala a soyayya, amma dai yanzu kam ya zama labari. Ina tare da wanda yake so na, nake son shi.
Shi wancan ɗin da kuka soyayya a can kwanakin baya, yaudaran ki yake nan ko kuma yaya?
Gaskiya ni bai yaudare ni ba.
Ko break up kawai kuka yi?
Bai yaudare ni ba. Ni idan na fuskanci cewa mutum mayaudari ne, in kan fita a harkar shi tun kafin ya yaudare ni.
Ma'ana haka kika kenan?
Haka ne. Amma shi har gobe yana so na. Dan har gobe yana kan mun maganar cewa mu dawo soyayya, shi wallahi yanzu ya shirya cewa zai tura gidan wane ne wane, amma ni gaskiya in na bar mutum na bar shi kenan. Bana iya dawowa a soyayya.
Yanzu dai ba a yaudare ki ba kenan.
Gaskiya ba a yaudare ni ba.
Ha, kun ji 'yar baiwa. Na secondary, Amina. Kin yi karatu a secondary school wanda a daidai wannan lokaci karatun da kika yi kin babba mu labaran makarantun da kika yi. Amina, wane irin abu ne wanda a kowane a ƙuruciyar secondary school idan kika tuno shi yanzu hakan nan, in kin tuno kin yi shi a secondary school, kikan ji kina jin dariya ko kuma ki ji kunya yanzu haka abin da ake yi? Masu sauraro za su san wannan lamari.
Eh, gaskiya abu biyu ne idan na tuna shi ina jin dariya sosai. Abu na farko shine lokacin ina Inuwa Ɗahiru muna junior secondary school. Akwai wata yarinya ana kiranta Khadija Ibrahim Ahmad. To idan ta zo da kuɗin break, zan tsaya zan tsare ta ne sai ta raba kuɗin nan ta bani rabi, ta ɗauki rabi. Idan kuma ta ɗauki rabin, ba wai cewa zan bar ta ba ne, idan ta siyo abun break ɗinta sai ta zo mun raba shi daidai da daidai.
To da kuma secondary school ɗinmu senior. Mu biyar ne a cikin group ɗinmu. To idan ɗaya ta yi laifi, ko da sauran ba sa nan, duk jam'i ake yi a ce kowa ya yi laifi. Kuma gaskiya muna da haɗin kai, ana haɗin kai a ce eh an yi laifin ko da mutum bai zo ba. To idan na tuna wannan yana ban dariya. Mutum bai san hawa ba, bai san sauka ba, kawai a sa shi a laifi.
Kuma a dukan ku.
Kullum muna ofis ɗin. Ayo.
To masha Allah. Amina, su waye manyan abokananki a makaranta lokacin da kuka yi secondary school? Watakila akwai wasu childhood friend ɗinki ko?
Mm.
Su wane ne wanda watakila yanzu suna kallo ko kuma su karo da wannan bidiyon a kafan sadarwa?
Eh, manyan abokanai na dai mutum biyu ne. Ta farko akwai Ummu Kulsum Abdulkadir Umar, Alhajin Kano, sai Zainab Usman. Su biyu ne manyan abokanai na.
Na'am. To masha Allah. Ana zarge-zarge, duba da ke ma kina jami'a again, mun ƙara dawowa. Amina, ana zarge-zargen jami'a matattara ne na wajen lalacewa ko kuma ce gurɓacewar tarbiyya. Duba da har ma akan yi laƙabi da da yawa daga cikin 'yan mata, akan cewa da yawa daga cikin wasu 'yan mata ana cewa a single at home, married at school. Idan suna gida they are single, amma idan suka je su jami'a lokacin sun samu freedom, so a lokacin sai ku ga ma'ana kenan tarbiyyan mata yakan rugujewa in an je jami'a. Amina, da gaske ne ko kuma yaya abin yake, ko kuma ke ya kika fuskanta, ya kika ga abu?
Gaskiya da gaske ne.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, me yasa kika ce haka?
Gaskiya da gaske ne, saboda abin da yasa in ce haka, duk da ba duk aka zama ɗaya ba. Amma gaskiya a cikin 100% ba. Haka ne.
To,
Sabida me zan ce? Gaskiya dai hakan ne.
To Amina, wane mataki ko kuma wane shawara zaki ba wa iyaye, duba da ke ma 'ya ce kuma akwai abubuwan da kike gani? Wataƙila wannan sanadiyan interview namu da muke yi, iyaye wanda ba su ankare ba, su ankare da cewa ga abubuwan da suke faruwa a jami'a, wataƙila su dinga taya ko da 'ya'yansu da addu'a ko kuma su ɗan ja musu kunne. Amina, ɗan ma highlighting mana wani irin gurɓacewar tarbiyya kike gani wanda da in a gida ne wasu ba su iya yin irin wannan abu.
To musamman dai abin da zan fara magana a kai shine yarinya idan tana da ɗan rawan kai, irin me zan ce, tana da rawan kai. Yarinya mai biye-biyen maza, gaskiya wasu ba sa yi a gidansu, amma in suka shiga jami'a, duba da cewa sun zo daga wani gari, gaskiya suna samun gurɓacewar tarbiyya, kamar irin mutum yarinya ta fara bin maza da dai sauransu, shaye-shaye, ga su nan muna nan muna kanci ne yara dai ga su nan kala. Gaskiya kiran da zan yi ma iyaye, su taya 'ya'yansu da addu'a, sannan kuma su ci gaba da ja musu kunne. Su dinga tunatar da su akan tarbiyyar da suka ɗora su akai kafin su taho makaranta. Shine jan hankalin da zan yi ma iyaye.
Amina, yanzu kamar irin wannan ke ɗin ma idan zaki ko tafi makaranta, ana ɗan miki addu'o'in na ce Amina banda kaza, banda kaza, banda kaza.
Gaskiya a koda yaushe idan zan fita, mama na sai ta ce mun ki kula da mutanen ƙawayen banza, banda kula ƙawayen banza. Ki je ki yi abin da ya kawo ki. Dan ni yanzu a yanzu haka bani da ƙawa a makaranta. Ni ɗaya zan je lectures ɗina in dawo.
Baki da ƙawa?
Gaskiya bani da ƙawa a makaranta.
To abokanan Amina, kun ji duk gaba ɗaya Amina ta yi condemning ɗinku gaba ɗaya, ku ba ƙawayen ta ba ne ba.
Gaskiya bani da ƙawa a makaranta.
Go ahead, go ahead, go ahead, ci gaba.
Ina da wata ƙawa guda ɗaya, amma dai gaskiya da yake tana ɗan, nakan iya hana ta wasu abubuwan ta ƙi ta hannu. Da ƙawayen dai haka dai wanda ba su ji, ba ta hannuwa. Kawai sai na yanke kawai zan rabu da ita.
Na'am.
Shine kawai, amma ƙawata ɗaya ne, amma yanzu ba mu tare da ita.
Masha Allah, Allah Ubangiji ya shirya mana dukkan zuriya, kuma Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Domin duk wanda ya gan shi akan hanya daidai ba wayonsa ba ne ko dabararsa ba ne, wani yadda Allah ne yake yi. Allah Ubangiji ka ɗora ma kan daidai.
Haka ne. Amin.
Amina, a kowane lokaci akwai abubuwa na farin ciki.
Akwai abubuwa na farin ciki. Me aka taɓa miki na farin ciki, Amina, ba za ki taɓa mantawa da shi ba, wanda in kin tuno shi you will feel happy a lokacin da kika tuna ba?
To, abu na farin ciki dai da ba zan manta da shi ba abu biyu ne. Abu na farko wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba shine lokacin da ba zan manta ba, mahaifina mai tafiye-tafiye ne, bai cika zama a gari ba. To mukan iya faɗa mishi cewa a saƙon da zai siyo mana kamar irin tsaraba. To mu biyu ne mata a cikin gidanmu. Na faɗa mishi cewa ya taho min da MP lokacin, ba zan manta ba. Ita ma ta faɗan mishi cewa ya taho mata da abu. To gaskiya bai siyan mata ba, sai ya siyan mun. To abin yana mun farin ciki idan na tuna shi, ina jin daɗi sosai. Sannan kuma akwai wani kyau abu na farin ciki da aka taɓa mun. Ba zan manta ba lokacin da na fara riƙe iPhone 6. Ta ci screen ranan, ga lokacin ba ni da lokacin ba san ma ina riƙe waya a gida ba.
A'a.
Bare in faɗa cewa a gyara mun. Ba san ina riƙe waya a gida ba, bare in faɗa cewa a gyara mun, ban san yadda zan yi ba, ban san rabu da shi. To shi wannan saurayina wanda muke tare da shi yanzu. Ƙawata ta kira shi a waya, ta ce mishi waya na ya ci screen. A take ce a haɗa shi da mai shagon. Lokacin screen ɗin 10,000 ne, ba zan manta ba.
A 10,000 ne aka yi farin ciki haka?
Sosai.
Okay. To.
Ya biya kuɗin abun nan ɗin nan, da daddare ya kawo min wayan. To gaskiya wannan ma na ji farin ciki sosai, saboda a lokacin ban san wa zai biya mun ba, tunda ba san ina riƙe waya a gida ba.
Na'am.
Shine kawai.
Na'am. To Allah ya ci gaba da saki farin ciki.
Amin ya Allah.
To Amina, mun zo kuma wani mataki. Sometimes a TikTok handle ɗinki ina bibiya, za ki dinga saka photo kina reacting just like you are crying. Amina, menene na baki aka taɓa miki wani abu na baƙin ciki da ba za ki taɓa mantawa da shi ba? Menene shi?
Abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba na baƙin ciki abu ɗaya ne. Ba zan manta ba, akwai lokacin da al'adan gidanmu ne idan za mu fita sai mun faɗa ma babanmu.
Na'am.
To ranar na fita ban gayan mishi ba, to idan ya ji shiru a ba to ranar sai ya neme ni abinci zai ci. Sanadiyan cewa ɗin nan bana nan, abincin da bai ci ba a lokacin. To gaskiya in na tuna wannan abin ina jin baƙin ciki sosai, saboda na yi sanadiyar rashin cin abincinsa a rana.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amina. Amina.
Na'am.
Menene babban burinki yanzu haka a rayuwa?
Babban burina a rayuwa shine mahaifina yana so na yi karatu. Ina so in cika mishi burinsa na karatu, sannan kuma yana so na yi aure tun kafin ya rasu. To a gaskiya babban burina abu biyu ne, na cika mishi burin shi na karatu na, kuma na cika masa burinsa na aure na. Shine babban burina.
Yanzu shine burinki kenan. To Allah ya cika miki wannan buri naki.
Amin ya Allah.
Amina, akwai wani abu na wanda ya zo miki unexpected. Kika ji abin ya taɓa miki zuciya, wani abin ya samu bagatatan haka, wani abu makamancin haka wanda ya taɓa miki zuciya.
Gaskiya abun ba zan iya faɗan shi ba, amma a gidanmu aka mun abun. Amma ba zan iya faɗan shi ba, wanda har yanzu idan na tuna abun ina jin ɓacin rai sosai, kuma a gaskiya kawai dai ba zan iya faɗan abun ba, wannan na bar wa Allah. Allah shi zai mana sakayya.
Ba za mu iya saninsa ba kenan. So masha Allah. Sorry for this question. Amina, menene yake saurin saki farin ciki? Me yake saurin saki farin ciki? Kuɗi?
Gaskiya kuɗi baya sa ni farin ciki.
Oyana. Me yake saki?
Kuɗi baya sa ni farin ciki. Abin da yake saurin sa ni farin ciki a yanzu shine idan na tuna cewa mahaifiyata tana da rai, tana cikin ƙoshin lafiya. A gaskiya ina jin farin.
To, shine babban abin da yake saurin sa ki farin ciki.
Mahaifiyata.
Mahaifiyanki, saurayinki. Amina, kin yi magana yadda kike son mahaifinki a daidai wannan lokaci. Akwai wani moment da kuka taɓa yi, wani moment da kuka taɓa yi kuka ɗan ɓata lokaci kuna zance na wani abu makamancin haka? Amina, me zaki iya tunowa wannan abu kuma ya abin ya faru a lokacin?
Gaskiya abun da yawa. Abu dai na farko wanda nake jin sa shine tarayyata da mahaifina. A gaskiya mahaifina yana so na sosai, wanda mahaifina ya yi jinya tsawon shekara 6 ko 7. To ni nake yakan kira ni na taya shi hira lokacin da bani da makaranta haka dai, wanda ni nake faɗa mishi irin abin da yake shige da fice a cikin gida, wanda har 'yan gida suke ɗauka na irin cewa ko irin ina yin munafurci. To shine.
Okay, masha Allah. Amina, abu na kusa da kusa da ƙarshe, duba da lokaci, time factor. Amina, a cikin abinci, menene akwai wadda muka zo muka gama muka yi tattaunawa da ita wancan sati, ta faɗi favorite food ɗinta, abin da ta fi so, abincin da ta fi so. Amina, ke me kika fi so a cikin kayan abinci?
Ɗan wake.
A'a.
Ɗan wake.
Ɗan wake?
Mm.
Shine abincin da kika fi so?
Shine favorite food ɗina.
To, masha Allah, masha Allah. Amina, wannan time ɗin duka naki ne. Duka, duka naki ne, duba da mun zo ƙarshen shirin. Duka time ɗin Amina ne. Muna so Amina ta isar da saƙon gaisuwa, gaishe-gaishe ko duka wani abin da take da buƙata ta isarwa duka mutanenta a daidai wannan lokaci. Kuma muna miki barka da zuwa kafan sadarwa na Sabiya 15 Online News. Muna ba da haƙuri duba da obstacles, abubuwa da aka gani is not standard. Insha Allah kafan sadarwar jaririya ce mai tarin mabiya, amma dai insha Allah a yi haƙuri da ƙalubalen da aka gani.
So ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga mahaifiyata Hajiya Fatima. Biya mata buƙatunta na alkhairi. Allah Ubangiji ya ci gaba da dafa mata akan abin da take nema.
Amin.
Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga babbar aminiyata Ummu Kulsum Abdulkadir Umar. Allah Ubangiji ya ci gaba da dafa mata abin da take nema, Ubangiji ya bata miji na gari, ya yaye mata ƙunci da damuwa da yake damunta.
Amin.
Sannan ina gaishe da duk ɗaukakin jama'a al'ummar musulmai gaba da Online News, fatan alkhairi da kuma fatan nasara da ci gaba a wannan kafar Sabiya Online News.
Makaranta ne kin zo kin ga Sabiya 15 Online News, aka ce ki bata makin. Makin nawa zaki ba?
Zan bata 95%.
95? To, masha Allah, muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya sa 95 ɗin nan. Na ga ɗan kwanaki a ɗazu an yi wa Amina kyautar naira 50,000 a Opay, wanda kafar Sabiya 15 Online tana taya ta murnar 50,000 ɗin nan, kuma za ta zo ta san waye ƙarfe 10 na dare insha Allah a duka gobe. So wanda suka yi missing, za mu ƙara repeating ɗinsa a live streaming a Sabiya 15 Online News, sannan a channel ɗinmu na YouTube Sabiya 15 Online News. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. In tashi ba?
Amina,